Ilimin hadisi akwai yawa fa malam. Allah dai samu dace. Wato malaman hadisi dai duniya ba taɓa ganin wasu mutane a fagensu da suke da wato tsintar 'ya'yan ƙwarƙwata da ƙwaƙwafi da zurfi da daƙin-daƙin irin malaman hadisi ba. Komai sai ka samu wani ya rubuta littafi a kan shi, babi matsala ɗaya kana ganin ba komai ba, sai ga an yi babi guda ɗaya. Shi yasa kana karatun hadisi in ka fara littafai sai ka cika ɗaki da littafai. Duk matsala ganin ce to ai wani rubuta kaza akan shi, wani ya rubuta kaza akai, ana buƙata kuma je karanta. Da kuma sai ka harhaɗa shine zaka iya mu'amala da hadisin. In dai mu'amala ce ta a matsayinka na malamin hadisi to sai ka karanta, sai ka haɗa wani abubuwa din. Amma ba haka ba dole aka gani kana tuntube kana zazzamewa kuma. Yawan kuma mutum abun ko? Allah shi kiyaye, a dai shiru. Wato akwai lokacin da akwai wani malami da sharar muna ce da shi malamin hadisi a garin nan a Najeriya gaba ɗaya. Kowa san shi ana ce da shi malamin hadisi. Mu a lokacin yana darasi ranar Laraba a rediyo Kaduna ba ma kuskurewa. Ashe da hadisan gashi nan dai gashi ne ke ɗebowa. Almutaraddiyatu wal mawquzatu wan nadihatu dai ke ɗiwa na zuwa mala. Ba ruwan shi da da'ifi ne, maudu'i ne, munkari ne, duk haka yake zuwa. Mu kuma tun da yana jan baki ya fassara kawai. Muna jin daɗi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To gashi kirkiri zai kanta hadisi maudu'i ne, amma haka zai zo ce ai to wannan ajiyayye ne. Kai Allah dai kyauta mala, an sha wuya mala. Eh to in mutum bai ba kai Allah ba sai duk sun mutu a shiru kawai. A shiru kawai ba sai an jira suna ba, Allah gafarta musu. To in zaka hadisi ka je ka koya wajen malamansa. Shi sa wannan falalar Allahu akbar falala ce ta malam Albani a Najeriya. Wai tantance cewa hadisi kaza ingantacce ne, wannan bai inganta ba, za a aiki da hadisi bai inganta, wanda bai inganta ba za a ji ba aiki da shi ba. To wannan kaf Najeriya falala ta malam Albani ne. Masu yarda sun yarda, ba su yarda ba dai wannan abun haka yake. Masu adalci a cikin suna faɗa, waɗanda kuma suke kallon shi a matsayin har yanzu ustazi ne ɗan hayaniya, su ba su yarda ba. Wa ka san akwai masu kallon har yanzu Albani ɗan hayaniya ne ba, ba su ma da wai malami ba ne. Ina fatan fahimta. Shi yasa da yawa sai Allah kwashe masa albarka kawai shikenan, sai ta mutsu mutsu ba za ma ji motsinsa ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Wallahi tallahi malam, saboda da ya zo ne ya fara waɗannan karatukan nashi yana cewa maganar hadisi kaza, yana faffasale shi da ilmin hadisin da kaza da kaza, yana wannan abin, shi ne kai ya fara wayewa. Amma tsakaninmu da Allah wanda ke shekaru irin da suke ɗalibta, akwai a baya ana tantance hadisi da ifi da ingantacce da mara inganci. Duk karanta muke a matsayin hadisan manzon Allah. Haka ne ko ba haka ba? Bugatul muslimi ne mun daga tantafan da muka koyi a zaure. Ɗiba kawai muke malami ta cewa annabi ya ce, ashe wata tatsuniya ce ma kawai. Ina fatan fahimta. Sai da muka ji sai Albani ce aha, ya fara koyar da mustalahul hadis. Ba wai ba ai ba, amma ba amma gane abin da yawa, ba a gane ma yana aka dosa ba a cikin a lokacin nan. Yayi matsa, ya matsa da zafi, ana cewa ai son girma ne da reshi, ai kaza da kaza, duk dai aka gama yi banza da mutane ma aka ta yi. Ina fatan fahimta. Allah ji kan malam Isa Alifanta ba dan ya rasu ba. Shi ya fito fili ya faɗa ce waɗannan maganar gaskiya hadisan nan da tafan wajen malam Albani muke jin su. Ko bai ya faɗa ba? Sai wajen su kuma sun faɗa, wasu suna faɗa cewa gaskiya ne wannan fallar ta malam Albani ce. Ina ba, amma abin mamaki shine mutum dan uwanka yana da wata fadala da daraja kana inkarinta. Wannan mugunta ce. Kuma ba zai tsina mai shi wani alheri ba. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Allah saka malam Albani da alkhairi. Allah ya wasa kabarinsa, kaske kabarinsa. Su kuma malaman mu da suka taske ta wancan abubuwan to ba su sani ba ne, ba samu wanda faɗakar da su akan wani abun ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Yawwa, ba samu da faɗakar da su da kilishi suka ɗauka in ka zo sai in ka zo da wani, in aka zo ta matsala sai ce hadisin da ifi, sai a ce to ai magana hadisi da ifi ya fi magana ubanka, haka ake ce mana. An yi lokacin far jama'a fa da sanduna muke yawo, ko kun san wannan abu? Da rawani, kun fahimta, da kuma sanda. Ni ha faɗa mun taɓa da wani karya mun sanda ta. Saboda mene? Malam Khamis, jawo hadisi. Duk ga sanan da su muka yi da wannan gogoro bai kowa ka ba.
Wance hamla asa sunnatun min sunan anbiya'i. Hadisi ne da ifi munkari. Alamatu mu'min kenan? Yawwa, kuma alama ce ta mumini. Kuma aka ce sallah da rawani ta fi sallah guda 1000 da aka yi babu rawani. Ashe duk kayana ce kawai. Da haka duk sai gamu da rauna mala. An zuba a jigga kuma sanda ana tafiya. Su Albani suka ceto mu, suka kwato mu. Sai a ce ba za mu faɗa ba? A ƴan halas ne mu, in mutu alheri sai mun faɗa. Ina fatan fahimci wannan abin. Suka zaga mana kai wannan ba hadisan. To in muka zo, to tunda mun gano an karantar da mu, in wani zo yana mana wa'azi da wannan karatu zai ce a ai hadisin bai inganta, ce a to ai hadisi da yake ya magana ubanka, ai ba zagi ba ne. Kamata ya Ustaz sai ka kawo alga, ka kawo dalilin wa mu kawo namu. Watar muna katu da Mal Ahmad Kauru, sai ya zo magana cewa yana magana aure, cewa yarinya ko da ta kai shekara 20 in ba ta samu miji ba ne, ubanta bai laifi ba. Kun san akwai wanda suke cewa idan yarinya ta kai shekara 12, kun fahimta, idan ta yi laifi ta yi zina, duk akan laifin ubanta ne. Yana cikin Muktar hadisin nabawiyya, haka ne ko? Aha. To shikenan aka zo dan Fulani muna ana karatu, sai malam aka ana tattauna, malam Kauru yana so ya nuna masa a'a, wannan abu ba fa matsala ba ne, cewa dole sai aurar da yarinya yanzu kafin ta kai shekara kaza. Shi kuma ba Fulatani yayi karatu kuma ya hada da al'adar shi ta Fulatani, shine ai ba zai bar yarinya ta kai wani lokacin ba. To aka zo ana tattauna, sai malam Kauru shikenan kai faɗi dalilin ka, sai ya ce ai ga hadisi a cikin Muktar, annabi ya cewa ai kaza da kaza. Sai malam Kauru ce to ai kai wannan hadisin naka da ifi ne, munkar kaza da kaza. Ina fatan fahimta. Rabbula ce to ai hadisi da bi ya magana kowa a duniya kuma tarka shi. Sai malam ce to barin baka dalili zaka gane karatun. Sai ce ka san na Fatima gidan manzo? Ce eh. Yace to annabi aurar da ita ba sai da kai shekara 18, domin na Fatima ta girma na Aisha. Ina fatan fahimta. Bai auren na Fatima kuma sai a ina? Sai a Madina. Yace sai ce to kai ma hadicin ka na rauna taci o ya rauna hadisin Malam Ahmad Kauru. Ya ɗauka kawai wato wanda kai da shi ka ce ingantacce ne, wanda duk a da ke ciki a wannan lokaci din.
Wato shi ma na malam ya shi.
Wai shi ma ya raunta na malam din. Hadisin ka kai ma na raunta taci. Eh, kai ma naka da ifi ne. Allah shi kyauta. Wanda malaman sun kwado waye da kanmu, amma yanzu kaga wannan revolution da aka kawo a cikin sunnan manzon Allah sai ta sa yanzu duk wanda ya kawo hadisi sai ya ɗan laliba, ko ba haka ba ne ba? Sai ya je ko ɗan ɗariƙa ne zai reference da hadisi, eh, sai ya ce sahihi, sai ya je ya duba gani a ina ne, Bukhari ne, Muslim ne, abu to ya inganta, wa ya ce ya inganta, sai ya fito jawabi. Idan ya san bai inganta ba sai ya ɓoye, ko ba haka ba? Dan da ya zo ya fara ba zai ce a wannan hadisi ka ai hadisi ne kaza da kaza da kaza, bai inganta ba, ga wani ya ce kaza, ga wani kaza, a duba littafi kaza, duba littafi kaza. Kaga mun taimaki har ɗan ɗariƙa kenan wajen ihtijaji, har su an taimake wajen tantance hadisi da inganta da wanda bai inganta ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah rahama, Allah ka kai kan malaman mu gaba ɗaya da malaman malamu da Allah ka ji kansu rahama, gafarta musu, kuma Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka mana kyakkyawar cikawa. Amma dai kam lalle an sa an sha gwagwarmaya, ba haka kurin aka yi wannan abun ba. Sai daga garin ya yi mana kunci, duk yau garin nan sai da kai mana kunci wallahi. Mu je nan a ce masallacin ba na ubanmu ba ne kaza, a je nan a yi wannan haka. Akwai makarantarmu
Lokacin ba zai yi karanto hadisin ya yi mala Albani ce kuma karanto hadisin ba a ce musu.
eh, a yi lokacin muka yi mala abaji masallacin ma in ana wa'azi, to da sun ga Albani sai ce to mun ga wasu suna nan kafa mu jawo hadisi wani ce mana bai inganta ba. Shi
Ina gama sai biyo na baya musu ali
eh eh, haka yana gama kuma jawo abin hasbi min su'ali ilmu bi hali wa an ka ga sunan dai abubuwa dai da yawa. A ce mala Albani bai alkhairi ba malam, kuma jahili zai yi wannan abu? A jahili ba zai wannan karatun ba malam.
Har yan magudan malam ba ya.
To Allah dai ya samu dace. To za mu ja burki a nan insha Allah, sai Allah kai mu mako na gaba ko?
A wani kaɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.